'Yan uwa, barkanmu da warhaka. So wannan bidiyon dai insha Allah dama na ce zan yi bidiyo yanda za a yi amfani da Mimis browser, yanda mutum zai adding extension through wannan Mimis browser ko kuma Kiwi browser. So kamar yadda muka sani, abubuwan da ake participating musamman na airdrop ɗin nan, wasu ba sa yi. Idan har mutum ya ce zai amfani da Chrome, za ku ga mutum ya yi level 1, level 2 ko kuma step 1, step 2, amma sauran step ɗin ba za su yi connecting ba. Mutum ya yi ƙoƙarin connecting ɗin abun shi, amma connecting ɗin ba zai yi ba. Saboda me? Dole sai da extension. So extension kuma baya yiwuwa sai ta hanyar amfani da Kiwi browser ko kuma Mimis browser da dai sauransu, irin browser da suke amfani da extension. So kun ga nan folder ne wanda duk wani abun da yake ta'allaka da abun browsing, wato irin browser haka, ga su nan na tara su, ga nan Opera da dai sauransu. So ga Kiwi browser, ga Mimis ɗin, ga shi nan a yanda yake, ga shi nan kun ga hoton shi yanda yake. Idan kuka je Play Store ma za ku ga yanayin yanda hoton shi yake. Wanda ba su da shi za su searching a Play Store, sai ku rubuta Mimis browser. So za ku ga ya fito. So kun ga ga Mimis browser, sun ce ma in yi updating. So ga shi nan, sai ku sauke shi a Play Store. Idan kuka sauke shi a Play Store, shi kenan kun gama da komai. So abu na gaba da za ku yi a nan shine, ko da yake bari mu dawo kan maganan wani lokaci dai akwai wanda sun yi wannan, musamman ma Zeta Chain ɗin nan da ake participating. So wasu sun yi connecting, wallet ɗinsu ya yi connecting amma Twitter account ɗinsu bai connecting ba. So wasu kuma Twitter account ɗinsu ya yi connecting amma wallet ɗinsu bai connecting ba. So saboda haka dole sai an yi amfani da ɗaya daga cikin wannan, ko Kiwi browser ko kuma Mimis, ta hanyar adding extension. So yanzu misali bari mu shiga cikin Kiwi browser, sorry, Mimis browser. Sannan kuma ba wai iya abun da ya shafi airdrop ba ne. A'a, yanzu kuma kamar amfani da MetaMask, irin wallet wallet nan da muke amfani da su kamar MetaMask, Phantom Wallet da kuma Coinbase, Trust Wallet da dai sauransu, Bitkeep, dukkansu mutum zai adding extension ɗinsu a nan a cikin Mimis browser. Wanda daga nan idan ka yi adding extension da Mimis browser kawai za ka dinga amfani, ko kuma da Mimis browser kawai za ku dinga amfani ku dinga login. An gane ai? Yawan tara wallet wallet a waya da kuma yawan application wasu duka hayaniya ne a waya. Wani lokaci fa tara su a waya yana cika wa mutum space. Ai wannan kun ga kamar yana ƙara wa mutum space ɗin. Haka wani lokaci mutum zai ga space ɗinsa ya ƙare, ya rasa me ya cinye masa space ɗin waya. Sannan kuma duk da ma haka akwai wasu wanda suka sani ta akwai inda ake shiga ta cikin setting. Wanda wani lokaci idan wayan mutum space ɗinsa ya ƙare, akwai inda ake shiga cikin setting a yi ta rage cache ɗin nan, a yi ta ragewa. Za ku ga mutum in ya rage wannan, ya shiga cikin setting ɗin wurin application, akwai inda mutum zai ta shiga yana ta rage tarkace. Ba wai app ɗin mutum zai goge ba. Akwai kowane app zai ɗauki irin wani 2 gig, wani 3 gig, wani 500, wani 700 haka dai. To in mutum ya shiga akwai inda zai shiga ya rage wannan abubuwan. In ya rage nauyin application ɗin, za ku ga wayan mutum ya samu space kusan 2 gig ko 3 gig. So wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Insha Allah za mu duba wannan ɓangaren ma idan aka samu lokaci. So irin su wallet wallet haka, mutum in dai yana da wannan Mimis browser shi kenan. Musamman ma idan kuka duba kamar MetaMask, wahala, yana da wuyar sha'ani sosai. Wani lokacin mutum ya shiga za ku ga yana ta circulating, yana da wuyar sha'ani, ya daɗe kafin ya buɗe mutum. So kun gani? Wani lokaci kuma yayi ta nuna mutum error, ya saka passphrase amma ya nuna mutum error bai sa daidai ba. Alhali kuma mutum ya saka. So in dai mutum ya mallaki wannan Mimis browser, ya gama komai. Wani lokaci kuma musamman idan mutum zai swapping core ɗin shi ko kuma coins ɗinsa, yayi ta nuna ba zai yiwu ba ko makamancin haka dai, yayi ta fuskantar challenges. So in mutum yana da Kiwi browser a wannan Mimis ɗin, insha Allah komai zai zo cikin sauƙi. So yanzu misali Mun shiga cikin Mimis browser. So kun ga a nan, kun ga ni kan na adding extension, ga extension ɗin a nan. Na yi adding MetaMask. Kun ga na adding MetaMask, extension na MetaMask. Ga Mimis ɗin kuma. Mimis ɗin ma idan kuna so za ku iya buɗe wallet ɗinsu. Kun gane? Ni ban buɗe ba, sai ku shiga wajen. To kun ga idan kuka shiga sai ku jira kaɗan. So kun ga nan kamar yadda ake buɗe sauran wallet, ku shiga ku yi create, a baku passphrase, sannan kuma ku saka password ɗinku. Ku adana passphrase ɗinku inda ya dace. So yanzu ba ta wannan muke ba. Ta magana extension a Kiwi browser. A Mimis kai, sorry. So kun ga yanzu ga wurin wannan. Yauwa, sannan kuma ga su Web3 site, ga su nan OpenSea, Uniswap da kuma da PancakeSwap, ga su nan dai wanda ake swapping. Mutum kawai zai connecting da wallet ɗin shi ne idan ya tashi. Duka dai abubuwa ne da ake kawo mana sauƙi a Web3. Da sai ka je ka shiga process, ka yi amfani da wancan ba tare a yanzu kuma duka abubuwan gaba ɗaya za a haɗa maka su a guri guda, a tara maka su, ka riƙa amfani da su ba tare da ka wannan ba. Yanzu Mimis ɗin nan yana ɗauke da sama da wallet 30 ko 50. Duka wallet 30 ko 50 mutum zai amfani da su ta cikin Mimis kuma ka yi trading, ka yi komai da komai. So kun ga a development ne da muke ciki a under Web3. An gane ai. So yanzu misali ga su nan, bayan shiga wurin more. Ku lura, kun ga wurin more. So idan na shiga za su nuna wallet ɗin. Kun ga nan wajen wallet, ga security, ga NFT, ga game da dai sauransu, haka za ku ringa ganin su. Ga abubuwa a nan a jere. So yanzu kun ga wallet, kun ga gasu nan. Duk wani wallet da kake da shi in dai sananne ne, to ga shi nan. Ga wallet ɗin MetaMask, Trust Wallet, Token Pocket, ga shi nan, ga sunan dai wallet ɗin ga su nan. OKX, Bitkeep, BNB, duka za ku ga wallet ɗin. So kun gan su ko? Kun gan su ba? Kun ga su ma har an yi adding wallet ɗin su da ke yanzu ya zamo mainnet. So kun gan su. Kawai adding extension za ku yi. So yanzu ga MetaMask, already MetaMask na yi adding extension ɗin shi. Yaya za ku yi adding extension ku kuma da ba ku yi ba? Misali yanzu bari mu gwada adding extension na Trust Wallet. Na taɓa kan Trust Wallet. So kun ga na taɓa kan Trust Wallet, rubutun ya yi baya sosai, bari in ɗan yi zooming ɗin su. So kun ga na yi zooming rubutun, amma dai bari in mai da shi baya. To kun ga a nan wajen zan taɓa wurin add to Chrome. Ba wai suna nufin in yi amfani da Chrome ba. Wajen add to Chrome, ko kuma in dawo in taɓa nan ƙasa wurin add to Chrome. Duk wanda na yi shi kenan zai yi. Yanzu za mu yi adding extension na wato Trust Wallet. So ga shi nan inda suka rubuta OK. So sai mu taɓa wajen, sai mu jira. So yana cikin. So kun ga yanzu mun yi adding extension na Trust Wallet. Kun ga idan kuma zan yi removing a wajen zan dawo. Kun ga yanzu remove from Chrome. So yanzu mun yi adding extension na Trust Wallet. Bari mu yi back mu ga ya haura ne ko bai haura ba. Za mu ga wallet ɗin idan ya haura za su nuna mana shi. To yanzu mun yi baya. To kun ga dai wayannan duka wallet ne. So ga wurin security. Su ma nan dai ga su nan komai da bayanin shi da duk wani abun da ake buƙata. To wani abun sai an zurfafa bincike a kai. To yanzu mun yi adding extension na Trust Wallet. Bari mu yi baya mu ga ya hau. Yauwa, to kun ga yanzu Trust Wallet ya haura. An gane ai. So a'a, ya fita kuma. So kun ga extension na Trust Wallet mun yi adding ɗin shi. An gane? So Sai mu taɓa kan Trust Wallet mu shiga. To kun ga yanzu mun shiga Trust Wallet. A nan suna recommending ɗin mutum, shin idan buɗewa ne, already mutum zai iya buɗe wallet ma ta nan. Mutum zai iya buɗe wallet ta nan. So yanzu ba creating ba ne, a importing za mu yi. Idan importing ne, dama already kuna da passphrase ɗinku na Trust Wallet ko MetaMask, sai ku taɓa nan wajen. So kun ga sai ku shiga. Misali ga shi nan, sai ku saka word ɗin a passphrase ɗin da aka baku, number 1, number 2, number 3 zuwa number 12. Sai ku rubuta su. Kun san yadda aka baku su a jere. Number 1 kun san menene, zuwa na ƙarshe kun san wanne ne, kun san wanne ne word ɗin farko, kun san wane word ne a ƙarshe. So in kuka saka sai ku danna proceed. Shi kenan, kuna dannawa za ku ga wallet ɗinku ya buɗe. Za ku ga wallet ɗinku ya buɗe. So yanzu mu ƙaddara mun yi add, mun saka passphrase ɗin ya buɗe. So yanzu zan yi amfani da wannan ɗina, MetaMask ɗina. So yawwa, kun ga yanzu mun yi adding Trust Wallet ba. To idan ina so in yi removing Trust Wallet a wannan wajen, sai in shiga wajen more. So kun ga na shiga wajen more, sai in taɓa kan Trust Wallet ɗin again. Saboda me? Yanzu irin zan yi removing extension ɗin. So kun ga gashi nan za su sake dawo da ni a inda suka nuna mana ɗazu. So kun ga sai in taɓa wajen remove. Misali bari in taɓa wajen remove ɗin. Yanzu na clicking kan remove. So kun ga na yi removing extension ɗin. So yanzu za ku ga Trust Wallet ɗin ya ɓace a wannan wajen. Ba za mu gan shi ba. Yanzu iya MetaMask ne kawai. So kun ga, to mu ƙaddara kamar yadda muka yi adding Trust Wallet, aka sa wajen muka shiga wurin importing mun sa passphrase, mu ƙaddara mun saka passphrase. So yanzu za mu shiga cikin Trust Wallet ɗin. Mu ƙaddara MetaMask ɗin tamkar Trust Wallet. So yanzu bari mu yi amfani da MetaMask. Yanzu za mu shiga cikin MetaMask. Already MetaMask ɗin shi ma duk abu ɗaya ne. Za a tambaye ka a wallet ne ka zo buɗewa ko kuma importing passphrase ɗinka za ka yi. Importing ne sai ka saka passphrase ɗin. Sai ka saka passphrase ɗin. Kuma mutum zai iya buɗe wallet ta nan. Sannan kuma idan har ka gama abun da za ka yi, kuma idan kuka gama abun da za ku yi, za ku iya zuwa Play Store idan ba ku da Trust Wallet ko kuma ba ku da MetaMask ko kuma ba ku da BitKeep, sai ku sauke BitKeep ɗin. Idan kuka shiga cikin BitKeep ɗin, za su ce ku yi importing passphrase ɗinku. Idan importing ne, kuna shiga zai buɗe. Ba wai dole sai kun sake buɗe sabon wallet na BitKeep wanda kuka sauke a Play Store ba. An gane bayanin? Yawwa. So yanzu already dama mun saka passphrase ɗinmu. Dama ina da su. So yanzu za su tambaye ni in saka password ɗina. So ban saka password. Zan tsai da bidiyon in saka password ɗin. To already yanzu na saka password ɗina na MetaMask. Yanzu za mu shiga cikin MetaMask. So yana buɗewa. So kun ga MetaMask ɗinmu ya buɗe. So kun ga network ɗin yana kan a menene? A BNB. Shi yasa tun jiya nake cewa idan aka zo participate airdrop, za a ce mutum ya maida network ɗinsa akan BNB ko na wannan, ko na Polygon ko kuma na Ethereum da dai sauransu. So kun ga yanzu network ɗina yana kan BNB. So da shi dama muka using jiya. So kun gan shi a nan. Idan kuma ina so na Core, sai in mai da shi na Core ɗina. Idan kuma Ethereum mainnet, sai in mai da shi. Idan kuma adding zan yi, kun ga nan za su ce add network. Idan an ce na wani daban kuke so kuke buƙata, sai ku shiga add network.
Za a nuna muku a network ɗin. Bari ya buɗe mana. So kun gan su nan, ga Arbitrum 1, ga su nan dai a blockchain ɗin. Duk wanda aka ce da shi za a yi participating, sai ku taɓa kan wajen add, shikenan za ku ga ya haura. Da zaran ya haura kuma, yanzu misali bari mu amfani da na Arbitrum. Bari mu taɓa wajen. So kun ga yanzu ya hau. Kun gan shi, ga network name, ga kuma network URL, ga chain ID, sai in danna approve. So yanzu na danna kan approve, na yi adding ɗin shi. An gane ai. So yanzu idan na shiga nan zan gan shi. Kun ga yanzu shi ma ya taho. Kuma anytime zan iya removing ɗin shi. Kowane lokaci zan iya removing ɗin shi. An gane ai. So kun ga yanzu na yi adding ɗin shi shi ma. So wannan kenan. Idan na Core fa, bayan dawo in mai da shi na Core. So kun ga ga na Core a nan. Na Core na saka account 2 ɗina. Account 2, amfanin account 2, account 1, account 2, account 3, su irin MetaMask ba a buɗe wallet wallet irin Trust Wallet haka. A'a, kawai mutum zai danna create account. Ga shi nan inda za a nuna wa mutum create account. Akwai dai inda suke nuna create account. So da zarar mutum ya danna kan create account, shi kenan za ku ga account 1 ya ƙaru, account 2 ya hau. An gane ai. To yanzu dai mun yi bayani yadda ake adding extension. So idan mutum yana son ya shiga cikin a setting, irin setting na MetaMask ɗin ba ko kuma setting na Trust Wallet, duka za a nuna muku. Za ku shiga, za su nuna muku yadda za ku bi ku shiga. Yanzu idan za ku shiga cikin setting na Trust Wallet, ga inda za ku taɓa. Kun ga nan wajen? Ga shi nan. Okay. So kun ga ga inda za ku shiga setting, cikin setting na Trust Wallet. Kun ga abun da nake magana ɗazu a create account. Ina danna kan create account, za ku ga account ɗin ya ƙara account 2, account 4 kai zai ƙara ƙaruwa. Kuma kowanne shi kaɗai zaman kansa yake. An gane? Kowanne zaman kansa yake. Ko da na yi amfani misali irin airdrop na scammers haka, idan na yi amfani da account 1, to ko da an samu matsala, iya account 1 ɗin ne matsalan zai samu. Account 1, iya account 1 ɗin ne matsalan zai samu. Ba abun da zai taɓa account 2. An gane? Shi haka tsarin MetaMask yake. So yanzu idan za ku shiga cikin setting, sai ku taɓa wajen setting. Kun ga? Kuka shiga setting, ga nan abubuwan gaba ɗaya a nan irin dai na MetaMask ɗin, babu wani wahala. An gane bayanin ai, a bi komai a hankali. Yauwa, in za ku canza network, sama nan za ku dawo, sai ku taɓa, sai ku zaɓi naku. Yauwa. So yanzu dole idan kuka yi adding a menene ma waɗanda suke amfani da wannan MetaMask. Ai idan kuka yi adding, yanzu idan kuka yi adding extension na MetaMask, so dole sai kun ƙara rubuta a network chain na Core DAO. So sai ku shiga, sai ku dawo nan inda na taɓa ina, sai ku dawo wurin setting, ku shiga setting. Idan kuka shiga setting, sai ku dawo wajen network. Kun gani? Sai ku shiga wajen network. So idan kuka shiga wajen network, sai ku so za su tambaye ku, sai ku adding network ɗin naku. Kun sani ai dama mun san abun da muka saka wancan lokacin. Network name Core, sai kuma wannan address ɗin, sai chain ID 1116 ko, sai kuma nan Core da dai sauransu. Aka da zaran kun gama, sai ku danna kan save, shikenan. Kuna dannawa sai ku dawo nan sama, sai ku mai da shi Core ɗinku. Ya zamo Core ne zai zamo zai reflecting. Gashi nan yauwa, da na taɓa ma gashi nan ya zo ya buɗe. To in kuka danna wajen save, gashi nan ina nuna muku. Kuna taɓa save, shikenan za ku ga Core ɗinku ya hau. Account ɗinku na Core ya hau.
An gane ai. So da zaran ya hau kuma shikenan fa kun gama komai. Yana hawa kun gama komai. Za ku ga Core ɗinku ya hau automatic. Tunda dai passphrase muhimmi dai, passphrase ɗin shi yake ɗauke da asset ɗinku. Idan kuka saka passphrase ɗinku, sai ku saka network chain ɗin, za ku ga Core ɗinku ya dawo. Haka kuma idan kun sayi wani coins, sai ku je ku nemo contract address na wancan coins ɗin. An gane ai. Sai ku nemo contract address. A okay, ba contract address ba, network chain na wancan coins ɗin, sai ku saka irin wannan dai, za ku ga coins ɗinku ya dawo. Idan coins ɗinku a account 1 ko a account 2 yake, sai ku yi adding. An gane ai. Misali nan wajen. Yauwa. So kun ga idan coins ɗinku a account 1 yake, sai ku danna kan create. Za ku ga account 1, za ku ga coins ɗinku a account 1 ya yi dropping a under wancan network ɗin. Idan kuma coins ɗinku a account 2 yake, sai ku taɓa create account. Da zaran kun create account, za ku ga coins ɗinku a account 2. Haka abun yake. Da fata an gane. So ga process ɗin da za ku bi. Sannan kuma irin waɗanda suke da shadow da kuma ice cream da dai sauransu, ga nan za ku shiga, ga inda za ku shiga. Sai ku fita cikin nan. Idan kuka fita, misali sai ku taɓa nan wajen. An gane ai. So bari in je in ɗauko link na wannan na ArcherSwap Finance. Yauwa, ga kuma network chain na Core DAO ɗin. Wanda ba su da shi zan tura, zan sake tura a group, sannan kuma zan saka a ƙasan bidiyon a wajen comment section don ɗaura a YouTube channel. Ga na Core DAO mainnet, ga na Core DAO testnet. Wannan kan yanzu ya zamo kusan useless, bai da amfani. Ga ainihin namu a nan, da wannan muke using a yanzu. So ga kuma link na Block Explorer su. An gane ai. Sannan kuma ga link ɗin claiming Core, coredao.org. Da wannan ake claiming Core, wannan link ɗin. Sannan kuma wannan link shine na staking, wato na delegating. Duka dai ga su nan. An gane ai. Yanzu misali na ɗauki link na ArcherSwap waɗanda suke da irin suka sayi wasu token. So yanzu zan yi pasting a nan. Kun ga yanzu na yi paste na link ɗin. So yanzu kun ga za su tambaye ni in yi wannan. So za su ce in yi connecting wallet ɗin. So kun ga yanzu sun ce in yi connecting switch network da MetaMask kenan. Dama a MetaMask. Yanzu na danna. So kun ga yanzu na yi connecting. An gane ai. Yauwa. So duk wani wanda yake using da ArcherSwap ya san yanda yake. So kun ga gashi nan yanda yake. An gane ai. Yauwa. So da kuma sauran irin su shadow, ga su link ɗinsu a nan. Sai ku nemo link ɗin. An gane, idan kuka nemo link ɗin shikenan. To yanzu kamar na ZetaChain da muke magana, saboda ZetaChain airdrop ne ma mu aka yi wannan bidiyon yanda za a add extension, yanzu na nuna muku. So idan kuka ɗauko link ɗin, link na ZetaChain ɗin, sai ku shiga, sai ku saka link ɗin a nan kamar yadda na yi pasting wannan link ɗin. Kuna pasting wannan link ɗin a nan, shikenan. A nan za ku yi komai ta yanda ba zai yi wahalar da ku ba. Sannan za su nuna muku wajen da za ku connecting wallet ɗin da za su ce muku ku yi connecting wallet ɗin da wallet ɗin da kuke so. An gane ai. So sai ku yi connecting da MetaMask ɗin ko Kiwi Browser, wai da MetaMask ko BitKeep ko Trust Wallet. Idan kuka yi adding extension ɗin kenan a nan, zai fi sauƙi ma akan ai ta tara wallet a cikin waya su ta cika mutum waya. So amma dai mutum sai an ci gaba da bibiyan abubuwan Mutum ya tsaya ya natsu lokacin da zai yi. An gane ai. To, da zarar kun yi pasting link na ZetaChain ɗin anan, zai buɗe muku, za su ce ku yi connecting wallet ɗinku da Polygon blockchain network ko kuma BNB ko Ethereum da dai sauransu. So already na nuna muku yadda za ku, sai kun fara zuwa kun canza network ɗin, kun ɗaura ya zamo akan BNB ko Ethereum ko Polygon. Bayan ƙara shiga cikin MetaMask ɗin, kafin ku fara processing a yin airdrop ɗin, sai ku shiga irin cikin MetaMask ɗinku, ku tabbatar da cewa network ɗin yana kan Polygon ko BNB ko Ethereum. Yanzu bari mu sake shiga. Aga daga wannan kusan bidiyon ya bayanin ya ƙare. So kun ga yanzu yana kan Core. To mu ƙaddara sai mu mai da shi kan BNB, BNB Smart Chain ko Ethereum ko Arbitrum. So amma sun ce mana da, to kun ga yanzu idan kuka mai da shi kan BNB shikenan, sai ku dawo ku yi pasting link ɗinku a nan, sai ku shiga, shikenan. Amma nan za ku ga account 1 wai account 2. Account 2 ɗina shine na airdrop, kuma zan ƙara creating wani account ne idan ina so bayan taɓa nan wajen. Kun ga yanzu ainihin account ɗina shine account 1, account 2 kuma shine account na airdrop, ga account 3, dukansu na airdrop ne. So yanzu zan ƙara danna wani account ne idan ina so. Yauwa. So account 3 ko? Yanzu idan ina so in ƙara account, kowane account zan yi amfani da shi wajen participating airdrop. An gane? Saboda tsaro. Amma main account ɗina gashi nan, account 1. Kuma idan misali yanzu idan na buɗe account, yanzu ba ina da account guda ɗaya, biyu, uku. To yanzu bari in ƙara account 4. Na danna create. To kun ga yanzu na creating account 4. So kun ga yanzu sun ƙara. Daga nan zan ta creating account har guda 30. An gane ai? To yanzu bari in mai da shi a account 1 ɗina. So haka kuma idan na mai da network ɗin zuwa Arbitrum, an gane? So duka account ɗin su ma za su ƙara zuwa. Zan ƙara ganin account ɗin sun jeru, sun fito gaba ɗaya. Kun gani? Ga su nan. Me yasa suka yi haka? Saboda zai taimaka mini, ba wai sai na ƙara buɗe account 1, account 2, account 3 har account 10 ko 20 Arbitrum ba. A'a, just kawai idan na shiga na Arbitrum ma zan gansu. Idan zan yi airdrop ɗina, zan amfani da account ɗin da nake son amfani da shi. Amma dai mutum ya dinga kula, ya ɗauki account guda biyu ko uku waɗanda su ne main account ɗinsa, sauran kuma ya zamo yana amfani da su da airdrop. An gane ai? Yauwa, wannan shine bayani. So ina ga wannan shine takaitaccen bayani yadda za ku yi adding extension ba ta hanyar amfani da Mimis browser ko Kiwi browser ko makamanci haka. An gane ai? So sai an natsu sosai. Sannan kuma idan aka ce za a yi participating wani airdrop, har yanzu aka ce an ba ku contract address ne kawai, to ga inda za ku shiga ku yi importing, ku saka importing. Wasu wani lokaci za a ce muku wasu, wani lokaci za ku ga an ce a yi participating wannan airdrop ɗin, sai a tura contract address ɗin, wani ya kasa gane ya zai yi. To ga inda za ku shiga wurin import token. An gane ai? Ko ana ganewa? So sai ku saka token contract address ɗin, sai ku yi pasting a nan. Token symbol sai ku tambaya. Wani lokaci ana ajiyewa token symbol ɗin, za a gaya muku token decimal ɗin, duk za a gaya muku. Sai ku taɓa kan add custom token. Kuna taɓa wajen, shikenan kun yi adding address na wannan token ɗin da ko kuma airdrop ɗin na wannan token ɗin. Da zaran kun yi adding kuma kun buɗe wallet ɗin shi shi ma. An gane ai? Sai ku danna kan receive. Misali na taɓa wajen, yanzu send ne nan. To idan kuka taɓa dai za su nuna muku, shikenan kun gama. Daga nan kuma za a ce muku ku ɗauki copy address ɗin, ku je ku yi pasting a inda ake participate wannan airdrop ɗin.
Wannan shine takaitaccen bayani yadda za ku yi amfani da Mimis Browser ko Kiwi haka dai idan za ku yi add extension, ta yanda za ku sauƙaƙa wa kanku yin participating na wasu airdrop ɗin. Saboda wani lokaci aiki da link, musamman ma abubuwan da suka shafi airdrop, gaskiya sometimes Chrome baya yi, mutum ya yi connecting abu ya ƙi yiwuwa, a haka wasu suke haƙura da abun. So wannan shine takaitaccen bayani. Allah ya sa mu dace.